Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ilham sai zara ido take yi tana so za ta yi kuka. Kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe Taufik ya buɗe musu. Kaji ne da 'ya'yan itatuwa sai fresh milk da dai sauransu. Bismillah ya furta yana kallon Ilham. Kafaɗa ta maƙale ta ce, "Ni ba zan ci ba. Tunda ka aure ni ai baka taɓa siyo min ba, sai dai idan ka siyo ka ajiye a kicin. Idan na ga dama sai na ci. Idan ma ban ci ba baka da damuwa." Murmushi ya ce, "To duk dai ai ke na siyo ko? Ko da na kai kicin ɗin kin ga na ci?" Baki Ilham ta turo ta ce, "Ni dai ba zan ci ba. Kazar ku ta angwaye da an ci shikenan mace ta ci tsiya sai masifa ta afka mata. Ni dai ba zan ci ba bare a ce masifa ta afko mini." Dariya Taufik ya saki yana cewa, "Idan za ki ci ma gwara ki ci." Kuka Ilham ta saki tana roƙon, "Don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, ni dai ba sai na ci ba, ka bar ni na kwanta." "Baki isa ba. Idan kina da alwala ki zo mu yi sallah raka'a biyu." Ilham cike da tsoro ta ce, "Ina da alwala." Ta bi shi suka yi sallar su raka'a biyu tare da addu'o'i, sannan ya zauna cike da sigar dabara ya shiga ciyar da ita. Shi ma yana ci har suka ƙoshi. Brush suka sake yi sannan Taufik ya ɗauki Ilham kamar wata jaririya. Ya kai ta gado ya ajiye ta ya kashe musu wuta tare da tofe su da addu'o'i. Ya rungumo ta kenan wayarsa ta yi ƙara, bai kula ta ba har ta gama ringing ɗinta. Wani kiran ne ya sake shigowa. Kira ake yi babu ɗaga ƙafa, dole ya tsaya da abin da yake yi ya ɗauki wayarsa. Ya ga kiran Babba ne ya sake shigowa. Muryarsa ya saita tare da ɗagawa ya yi sallama. Babba bai ko amsa ba ya ce, "Kai, fito maza ka same ni a jikin Zenith Bank na kusa da Government House. Ka yi sauri, Anna na gani a wata mota, za mu bi sahunsu mu ga ina za a kai ta." "Babu wata Anna Babba, gizo idonka yake maka. Ko ma ita ce ai ga securities nan, ka sa su je mana." "Oh, abin da za ka faɗa min kenan ina mahaifinka? Har ka isa ina magana kana Musa mu? Wallahi idan baka zo ba za ka ga abin da zai biyo baya. Ina dawowa zan saki uwarka tunda ita ce take zuga ka." Taufik ba a son ransa ba ya haƙura tare da saka jallabiya ya ɗauki key. Ilham tana bin sa da ido amma murna take yi a ranta. Amma ta ji tausayinsa. Key ɗin mota ya ɗauka ya kalli Ilham da ke kwance ya ɗan yi murmushi. Ya ce, "Sai ki tashi ki fara rawa, burinki ya cika." Dariya Ilham ta saki ta miƙe tsaye kuwa har da girgiza jiki ta ce, "A dawo lafiya, alhamdulillah, Allah ya tsare." Ta furta tana girgiza kafaɗa sai dariya take yi. Shi ma dariya ya ce, "Zan dawo ne za ki sani." Ya yi waje abinsa. Ilham kuwa a ɗakinta ta koma da gudu ta yi kwanciyarta. Inda Baffa ya kira Taufik nan Taufik ya je amma bai ga kowa ba. Waya ya ɗauko tare da kiran Baffa. Yana ɗaga ya ce, "Ka jira ni, ga nan ƙarasowa sai mu je." Taufik yana jiran Baffa yayin kuma da Ilham ta fara bacci kenan wasu ƙartin maza sun kai su huɗu suka afka ɗakin Ilham. A firgice Ilham ta farka tana salati ganin ƙartin maza masu mummunar siffa sun tsaya a kanta. Jikinta na rawa ta ɗauki ƙaton hijab har ƙasa ta sa. Wani farin ƙyalle ta ji a hancinta ta shaƙi wani garin magani. Nan take ta zube a ƙasa ba ta ko motsi. Ɗaukanta suka yi sannan suka tafi da ita. Da sauri suka saka ta a bayan mota. Ummi ta farka tana kicin za ta sha ruwa ta windon sama ta ga kamar Ilham aka sa a mota kuma ta ga Taufik ya fita. Da sauri Ummi ta sa hijabi saman kayan baccinta ta yi waje da sauri. Kafin ta fita har sun ja mota sun bar gidan. Securities ta duba gaba ɗaya bacci suke yi ba sa ko motsi. Da sauri Ummi ta faɗa mota ita ma ta bi bayan mutanen. Allah ya sa ba su yi nisa ba tana ɗan hango su kaɗan tana driving. Ba su kula ana bin su ba suke tafiya. Baffa kuwa sun tafi shi da Taufik ba su san me ake ciki ba. Har suka gama yawon suka gano lalle ba Anna ba ce, sannan Baffa ya ƙyale Taufik ya koma gida. Tun daga bakin gate ya san babu lafiya. Securities ba sa ko motsi, gate a buɗe. Da gudu ya nufi ɗin Ummi tare da duba ko ina wayan bata nan. Ya koma ɓangaren nasu nan ma babu kowa. Wayar Ummi ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga, bata jira me zai ce ba ta ce, "An sace Ilham. Kaga ina bin ba."
Na bi mutanen a mota amma sun ɓace min, na rasa inda suka yi. Taufik yana tambaya ina zai samu Ummi. Inda Ummi take nan ya same ta, ta nuna masa inda ta ga mutanen kuma sun ɓace mata, ta rasa ina suka yi. Haka suka kusa raba dare suna dubawa amma ba su gane inda suke ba. Jiki ba ƙwari suka dawo gida. Taufik kamar zai mutu haka yake ji, bai san sanda hawaye suka zubo masa ba. Ummi tana ta bashi baki ta kira su Mujahid ta sanar musu abin da ke faruwa. Su ma suka gigice tare da fita nema ko za a dace. Su kuwa wanda suka sace Ilham sun gane ana bin su, nan take suka yi wa Ummi wayo. Suka shige wani layi tare da canja hanya. Can cikin wani daji gida ɗaya ne tal a dajin nan suka kai Ilham tare da kwantar da ita a wani lafiyayyen gado. Suka bar wajen, masu gadi kuma suna tsaron gidan. Bata farka ba sai 4:30. Da kuka ta farka tana kiran Taufik ɗina, ka zo ka cece ni. Tsawa ta ji an daka mata. Da sauri ta ce na daina, ni ku sa allura da zare ma ku ɗinke min bakina. Ilham tsit ta yi, wani mutum ne ƙato baƙi ƙirin ya fita, sai ga wani babban Alhaji kyakkyawa ya fito daga wani bedroom yana murmushi. A hankali Ilham ta ɗago jin tafiyar mutum kusa da ita. Da sauri ta buɗe baki tare da zabura ta ce, "Babba, kai ne?" Dariya ya yi ya ce, "Ni ne, karki damu my love, ke kanki kin san na daɗe ina ƙaunar ki da kuma fatan kasancewa da ke. Ki kwantar da hankalinki, ba ni haɗin kai, ko nawa kike so za ki samu a duniya. Ba sato ki na yi ba don na lalata ki. Ba sato ki na yi ba don lalata ki ba. Na kawo ki ne saboda mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Ki kwantar da hankalinki, za mu dinga haɗuwa a sirri ni da ke. Ni kuma idan kika yarda babu abin da ba zan mallaka miki ba a duniya. Za ki je ƙasashen da kike so a duniya, za ki zama attajira. Mota babu wacce ba za ki hau ba." Baki Ilham ta taɓe tare da cewa, "Wallahi Baffa ka bani mamaki. Matar ɗanka ce fa ni. Ko arna ai ba sa wannan, bare musulmi Bahaushe. Wannan wace irin ƙazanta ce? Duk wanda ya wannan meye ba zai iya yi ba a duniya, haba." Dariya Baffa ya saki ya ce, "Ke kike ganin wannan a wani abu? Me na yi wannan? Ga mutane da yawa suna yin abin da ya fi wannan, ni me na yi? Ga sauran mutane wanda suke yin babban ta'annati, ga arna nan wanda ba sa sallah, amma sai ni ne za ki ce na yi wani abu? Ke dai baki waye ba ne, ai yanzu an daina auren takura. Dan ka yi aure ka ce ba za ka kula wani ba, matar ɗanka ce ni fa Baffa." Ilham tana magana tana kallon Baffa da mamaki. "Gwara ma ki yarda, idan ma baki yarda ba wallahi ta ƙarfi zan yi abin da nake so da ke." Ilham tsoro ya kama ta ce, "Na yarda, amma kar ka faɗa wa kowa, mu yi sirri." Yana washe baki ya ce, "Ba ki da matsala, koyaushe na ji ina buƙatar ki zan neme ki, a hotel nake zama dama. Zan neme ki, a hotel nake zama dama." Ilham ta ce, "To don Allah kar ka bari Taufik ya gane." "Kar fa ki dami Ilham, ba wanda zai sani. Yaushe za mu haɗu, ko ƙasar waje kike so mu tafi?" "A'a, mu haɗu a hotel jibi ƙarfe 2 na dare zai fi ko?" Baffa yana washe baki ya ce, "An gama gimbiya, sai abin da kike so. Ba zan ɓata miki lokaci ba. Kin san halina, wallahi kika karya alƙawari ta ƙarfi zan yi abin da nake so. Zan kuma iya harbe ki, babu abin da aka isa a yi min. Ki kiyaye." "Ba damuwa Baffa. Shikenan, gobe da asuba za a mai da ke gida." Yana gama faɗin haka ya waje abinsa ya tafi. Kamar yadda ya faɗa, da asuba suka ɗauko Ilham a mota tare da ajiye ta a ƙofar gidan mijinta suka tafi. Cikin gida Ilham ta shiga da gudu, duk ta yi wani zuru-zuru da ita. Fat ɗin Ummi ta wuce, tana shiga falo ta iske Taufik ya yi tagumi. Yana zaune ko bacci bai yi ba. Ummi tana kusa da shi tana lallashinsa, tana yi mishi nasiha, suka ji sallamar Ilham. Da sauri suka miƙe tsaye. Taufik kafin ƙifta ido ya rungumo Ilham yana murna yana gode wa Allah. Ummi dukansa ta yi kaɗan a bayansa ta ce, "Ba ka da kunya ko?" Dariya Ilham ta yi tare da zame jikinta a nasa. Ta riƙo hannun Ummi suka zauna gaba ɗaya a doguwar kujera. Ilham bata ɓoye musu komai ba, ta ba su labarin komai. Sannan ta ce, "Ummi, na ce masa jibi za mu haɗu a hotel. Za ku bi ni a baya ku gane wa idon ku gaskiya." Ummi kuka ta fashe da shi tana, "Wannan wani irin bala'i ne?" Taufik kam ya san Arina. Bai wani tashi hankalinsa ba, suka lallashi Ummi har ta yi bacci, sannan ya ja Ilham suka koma ɓangaren su. Wanka ya yi ta ma Ilham a room ɗin nata ta yi wanka tare da gabatar da sallah asuba. Taufik ma bai je masallaci ba saboda sun makara, a gida ya yi tasa. Sannan ya koma room ɗin Ilham. Tana kama gashinta da ribon ya shiga.
Ta baya ya mata zazzafan runguma tare suka wani limshe ido. Ga kamshi suna zubawa ta ko'ina suna kallon kansa a madubi. Kamar ya san yunwa take ji sai gashi ya fita ya dawo mata da tea mai zafi ya sha haɗi da fresh milk sai snack. Suka ci abin suka ƙoshi. Taufik ba ruwansa, koyaushe ya ji yunwa cin abinci yake yi abinsa. Sai lallaɓa Ilham yake yi kamar ƙwai. Apple ta ɗauka ta ɓalla ta gutsura tana ci. Shi ma ɗaukan apple ɗin ya saitin bakinta inda ta ɓalla shi ma nan ya ɓalla ya ci. Haka har suka cinye guda. Taufik sai binta yake da mayan kallo. Kunya ta rufe ta ta ce, "Wai ya haka ne?" Miƙewa ta tana son guduwa har ta taka za ta kwasa da gudu ya sa hannayensa ya riƙo ta tare da jawo ta baya. Ta saki dariya ba shiri, saman cinyarsa ya ɗora ta shi ma yana dariya. Ya ce, "Wai ke sarkin wayo ko?" Tana cinyarsa suna facing ɗin juna. Nan suka fara wasannin soyayyarsu. Suna wasannin soyayya suna hirarsu mai daɗi. Gam gam suka ji ana ta uban dukan ƙofar falon su. Tun Taufik yana sharewa sai ya tunanin ko Ummi ce, ya miƙe da sauri ya sa kayansa ya sauka ƙasa. Ta ‘yar kafar ƙofar ya leƙa ya ga Baffa ne a tsaye. Ransa ya ɓaci don kawai mahaifi ne ya buɗe ƙofar. Baffa da masifa ya ce, "Uban me kake yi da za a kwanta har gari ya haske ba za ka yi shirin ofis ba? To wallahi na baka awa ɗaya kai sauri ka same ni a ofis. Zan tura ka Turkish ka yi wani aiki." Taufik ya san ba wani aiki, so yake hana shi sakewa da matarsa. To kawai ya ce. Babba ya juya a fusace kishi na cinsa ya shige motarsa. Direba ya ja suka fice police station jin labarin Annansa. Ilham tana kwance inda ya bar ta tana jira ya dawo su ci gaba da jin daɗin su. Sai ta ga ya dawo ransa a ɓace. Ya zauna gefen gado tare da zuba uban tagumi. Ta baya Ilham ta rungume shi a hankali cikin ladabi da kwantar da murya ta ce, "Lafiya my husband?" Sanar mata yayi abin da Baffa ya ce. Dariya Ilham ta ce, "To me abin damuwa? Ni ka san ba zan ci amanar ka ba. Sannan da ya ce ka tafi Turkish menene damuwa? Oke baki damu ba kenan. Dama na san ba kya so na. Baki damu da ni ba shi yasa zaki ce meye abin damuwa. Kin san ko irin son da nake miki? Kin san yadda nake jin ki a raina? Kin san ko tun yaushe nake son ki a duniyar nan? Ko dan kawai ina shiru bana tona miki asirin zuciyata. Amma ai ke ba yarinya bace, ya kamata a ce kin gane. Kwantar da hankalinka, ni ma ai ina son ka. Ka sani kuma tunda haka ne mu yi biza a sirri har Ummi mu tafi Baffa bai sani ba. Idan mun daɗe sai mu dawo. Sai ka ce kai kaɗai za ka tafi bai sani ba mu kuma mun tafi tare ko?" Sai lokacin Taufik ya murmusa ya ce, "Haka nake son ki da iya plan." Dariya suka yi suka koma bakin harkarsu ta wasanninsu. Wani uban bugun ƙofa suka ji. Ilham ta sa hijab ta leƙa, abin mamaki Baffa ne. Ƙofar ta buɗe yana ganin ta ya washe baki yana ƙare mata kallo. Fuska ta ɓata ta ce, "Me zan ce masa?" "Ki ce kar ya manta ya same ni a ofis." Ilham tana taɓe baki ta ce, "Ba zai je ofis yau ba. Haƙƙina yake bani. Ba zai je ofis ba gaskiya yau." Baffa kishi ya cika masa zuciya amma idan yana gaban Ilham baya iya komai ko da magana ne. Ta sake tambaya ta ce, "Mene?" Ya ce, "Babu ranki ya daɗe." Sumsum ya juya Ilham ta ce, "Ni tuni na daina ganin mutuncinka wallahi. Taka ka zan yi yanzu zan yi maganinka da kaina. Turai ɗin ma mun fasa tafiya. A nan zan yi maganinka." Ta ja tsaki tare da komawa wurin Taufik. "Waye ya zo?" "Baffa ne. Wai lalle ka je ofis, na ce masa bacci kake yi sai gobe za ka je. Duk raina ya ɓaci ni mu yi bacci kawai." Suka kwanta tare da maƙale juna bacci mai daɗi ya kwashe su babu wanda ya sake buga musu ƙofa. Baccinsu suke mai daɗi abinsu. Can cikin dare Taufik ya ji zafi ya dame shi. Ya tashi ya ƙara musu ƙarfin AC ya ƙara rungumo Ilham ɗinsa suka kwanta bacci. Azima cikinta ya tsufa sosai suna zaman su da Amadinta mai gadi yana yi mata abin da take so. Duk da bata godewa shi yana yi iyayensa. Idan ta masa wani abin haushin sai ya share ta ya ce zan rama ne. Amma Azima ko a jikinta. Wata rana har zaginsa take yi yayin da Mujahida kuma ta haɗu da ƙawaye 'yan ƙwaya suka koya mata shan ƙwayoyi. Yanzu ta gagari kowa ta zama 'yar ƙwaya. Anna kuwa ta sake tsufa ta rame ta yi duhu. Wahala take sha kawai a ƙauye. Tunda aka kai ta kullum kokon dawa take sha da safe. Gashi ba ta son ɗan wake amma kullum ba canji ɗan wake take ci da manja. Ta sha ruwan rijiya. Ga jarabar girki ta zarce wanda ta ci da rana shine har dare. Yi magana a iya ta zage ta tas ko ta ce za ta kira wata 'yan daba. Dole ta yi shiru.
Yau ma iya yin Anna ya sa ta ce don Allah iya a bani ko shinkafa da wake ce. Iya ko kallonta ba ta yi ba, dole Anna ta yi shiru. Da magariba iya ta shiga maƙwabta. Anna ta faki ido ta saci nono da fura ta shanye. Ta kwashi wata miyar taushe ta sharɓe ta har da siɗe kwano. Ganin iya bata dawo ba ta bar gidan tana ɗan gudunta na tsofaffi. Cangal-cangal tana uban tafiya. Sai lokacin har dare ya ƙarfe 9 sai lokacin Anna ta isa bakin titin. Babba za ta hau mota ta gudu. Wani mai sharan ne ya zo da gudun tsiya. Motarsa birki ya fara lalacewa, yana ƙoƙarin tsaida motar amma ina. Gab kake ji ya make Anna. Don rashin imani mai motar yana kallo ya ɗan tsaya yana gyara motarsa ya bar wajen da gudun tsiya. Anna tana zuba ba ta motsi kamar ta mutu. Yau Taufik cikin gaggawa ya kashe kuɗi aka yi wa Ilham fasfot da ya fara shirin nema musu biza. Sosai yake narkar da kuɗi. Iya kuɗinka iya shagalinka. Idan da kuɗi a Naija yanzu shaf-shaf za ka samu biyan buƙata. Ranar da daddare sun gama shirin bacci, Ilham sanye take cikin kayanta. Wando ne da rigar barci. Wandon ɗan ƙarami iya cinyarta yake. Ta sha kyau sosai, amma tana hankalce da Taufik don a tsorace take. Shi ma ya sa kayansa farare tas masu sulɓi marasa nauyi. Dabara ce ta faɗo mata daidai lokacin da ta kawo masa ti ya sha kayan ƙamshi. Yana ta shan abunsa yana kallon ta. Ilham kanta ta dafe sannan ta ce kaina ciwo yake yi ga gajiyar yawon da muka sha yau. Ɗan fani paracetamol ɗinka na ɗan sha don Allah. Kuma ciki na tun safe yake min ciwo, ga zazzaɓi ina ɗan jin sa. Mura ce take son kama ni da alama. Wuyana sai zafi yake min. Ka je ka siyo min magani tunda kai doctor ne. Ba musu Taufik ya ce ayya sorry my wife. Ina da magunguna. Ya buɗe first aid. Ya buɗe akwatinsa ya ɗebo magani iri-iri sun kai kala 5. Ya miƙa mata ruwa, sha ko na baki da kaina. Ido Ilham ta zaro tare da furta bari zan je ɗakina na sha. A nan za ki shanye ko na yi miki allura. Ni ban iya cin abu ko shan abu a gaban namiji, kunya nake ji. Kuma allura namiji bai taɓa yi min ba. Ai abun kunya ne. Dariya Taufik ya kaɗan tare da furta na san me kike gudu. Tsoro na kike ji, ki kwantar da hankalinki. Sai mun je can zan yi abin da nake so. Ilham da sauri ta zauna a saman gado tana murna ta ce yauwa. Gara ma ka bari mu je can inda ba wanda zai sa mana ido. Cikin Turawa su babu ruwansu. Kai Taufik ya ɗaga mata kawai yana latsa laptop ɗinsa. Ilham tana tsakiyar gado tana kwance abinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.